يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمضه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Lahadi 27 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1447, wanda ya yi daidai da 15 ga watan February 2026. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhi Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Wannan karatu yana zuwa daga Alkoriya Zauri School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. Kuma muna nan har yanzu a cikin sura ta 34 a jeren surorin Alkur'ani 114, wato Suratu Saba. A darasin da ya gabata mun kwan a ƙarshen sharhin aya ta 16. Yau za mu tashi kamar yadda aka karanta a farkon aya ta 17, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, zalika, kun ji abin da ya faru ga waccan al'umma mutanen Saba, da ni'imar da Allah ya musu, da butulcin da suka yi ma Allah, da abin da ya faru da su suka koma baya. Allah ya ce zalika, kun ga wannan abin da ya faru da su, ai at-tabdil na musanya musu rayuwa da muka yi daga jin daɗi zuwa tsanani, jazainahum bima kafaru, mun saka musu ne saboda butulcin da suka yi da kafircin da suka yi. Mu fahimci kalmar kafaru ko kafirci kala biyu ne fa. Akwai kafirci na barin addini, akwai kufurun ni'ima, akwai butulci, abinda Bahaushe yake ce mu butulci. Ai ma alheri baka ganin alherin da aka yi ma, ka zo kana ƙorafi, kana maganganun banza, waɗanda wani ma yana neman matsayin da ka samu bai samu. Jama'a an fahimta. Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mutanen jihar Kano ta singa sauƙi akan abin da yake faruwa na gobara. Gashi nan tana ta cinye dukiya tun jiya ko tun shekaran jiya. Me yake faruwa ya jama'a? Wajibi ne a gaya mutane gaskiya su ji tsoron Allah. Idan muka je waɗannan kasuwannin muka ga yadda ake cin amanar Allah, ake cin amanar addinin Musulunci, Ake cin amanar musulmai, ake tsafe-tsafe da bokanci, ake tauye haƙƙin jama'a, ribagin ɗin kayan abinci, a yi kaza, a yi kaza, ana yin abubuwan da in Allah ya fushi dama it will result to this kind of catastrophe. Zai zo ya karke ne a samu bala'i irin waɗannan. Mudiba wani ne daga cikinsu fa ya samu kuɗi ya zo ya squandering biliyan 1 da miliyan 700 a birthday na shi. Kwana nawa da yin wannan abin wannan gobara ta ɓarke? Kuma me aka yi a wajen birthday ɗin? Mun diba irin makiɗin da aka ce daga Legas aka ɗauko shi ya zo nan Kano, a ce gari a Kano a ce an ɗauko wani mawaƙi daga uwa duniya don ya zo ya bushasha, ya yi almubazzaranci. Kuma ga talakawa nan suna kwana da yunwa, ba su da abin da za su ci. Yanzu akwai matar da akan naira kusan 150,000 a jihar Kano aka kulle ta shekara 3. Ana binta 150,000 aka kulle ta shekara 3. Sai wani Farid ne ya taso daga Saudiya, da ya zo nan ya so ya azumi a nan, ya gina masallaci, ya taimaki talaka daga Kano fa. Shine ake ba shi labari ga wata mata shekara ta 3 a kulle saboda 150,000. Shine ya je aka biya, ya samu lauya, aka yi abin nan, aka je aka kubuto da wannan matar. Amma yanzu ga ka an ɗauko biliyan 1 da wani abu an zo an kashe ta a rana guda. To yanzu sai ka ce kalmar da zan faɗi kai ma tana nan a zuciyarka, me amfanin kuɗin masu kuɗin Kano? Banda al'adu da suke da su, yarinya a bata waya a yi zina da ita, saurayi a bashi waya a yi luwaɗi da shi, a sai masa mashin, ya amfanin kuɗin su kenan. Saboda haka ba fire brigade kuke buƙata ta kashe muku wuta ba. Wannan abin ya faru ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Mu ji tsoron Allah, mu daina abubuwan da muke yi. Inda muke neman kuɗi kar ya zama nan ne otal ɗinmu. Wasu matan a cikin shago ake zina da su, wasu yaran a cikin shaguna ake luwaɗi da su. Gashi nan, gashi nan, abubuwa da yawa, tsafe-tsafe da bokanci iri-iri. To saboda haka muna cikin ni'ima, to mu gode ma Allah. In ba haka ba to za mu gode ma azabar shi. Allah ka ba mu ikon mu gyara. Saboda haka Allah ya ce jazainahum bima kafaru ay bi kufrihim wa hal nujazi illa al-kafur. Yace akwai waɗanda muke saka ma da irin wannan in ba butulai ba. Kenan yanzu wannan magana ta ƙarshe ta zama universal kenan. Duk wanda ya ma Allah kafirci, ya ma Allah butulci, to Allah zai saka mai da irin wannan, daga zama cikin ni'ima ya dawo cikin talauci da kaskanci, ya zama shawuya, kuma kowa ya kira ba zai iya fitar da shi daga wannan ainihin yanayin ba. Allah kare mu. Ai bin nun nujazi ma'a kasri azzai, ay mazayin kasra, wa nasbil kafur illa al kafura, kafur din ai mai nasaba. Wa quri'a bil ya'i, an karanta shi da ya ma'a fatihi zai, an gane ko zayun din ai mai fataha, wa rafa'il kafur, kafur ai masa ainihin rafa'a kenan. Fa hal yujaza illa al kafuru, an gina shi mabni lil majhuli kenan. Ina fatar an fahimta. Wancan kafur ya zama na fa'il maimakon maf'ulun bihi. Ina fatar an fahimta. Ya ce wa rafa'ul kafur, kafur ai mai rafa'a, na'iba fa'il ya zama na'iba fa'il kenan. Ai lanu naqishu illa huwa, babu wanda muke ainihin tunkara shi da ƙalubale sai wanda ya ma Allah kafirci. Allah ya ce wa ja'alna bainahum.
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
To idan garin ku ba kwa ba da noman rani, ba kwa noman abincin da zai ishe ku, sai me? Sai ƙaura kenan, sai zuwa garuruwa leburanci ko? Wanda bai saba zuwa leburanci ba zai fara zuwa leburanci. A sani na da wayauna, lokacin railway tana railway, Gudu shedi nan duk kayan kudu nan ake kawo su. Duk abin arewa daga nan ake ɗora shi a jirgi a kai shi kudu. Mutanen arewa ba sa zuwa kudu kasuwanci da leburanci da kwadago, saboda muna da wadata, su suke zuwa nema wajenmu. Amma yanzu fa mu je dan kayansu, mu kai kayanmu, mu ɗibi yaranmu. Muna da yara yanzu a kudu sama da yawan mutanen wani local government a arewa. Ni ma ƙaramin statistics ne don wai ka fahimci maganar. A Legas kawai muna da yaran da inda za a haɗa adadinsu sun fi yawan mutane, sun fi yawan local government guda. Banda wanda suka zama 'yan ƙasa, banda wanda aka haifa a can, banda wanda su sun girke a can shekara 50, 60. Waɗannan wanda suke shiga da fita ne suke zuwa kawai leburanci. Kuma abin da zai baka tausayi, zunzurutun matasa ne maza. Me ja wannan? Ba mu da abin da za su yi ne? Ba mu da kasuwancin da za su yi a arewa? Muna raina kaɗan ne, ba mu gode ma Allah ba. Lokacin da Fashola yake mulki, in aka kama ka da mashin kana haya, haka za a tara mashin kamar 2,000, 3,000, a sa ainihin crane mai ƙasa kafar kaca, haka za ta murje mashinan, yaran kuma a kulle su a kwantenoni. Yaran da suke tallafa 'yan kiri kenan masu yawo da abin siyarwa, duk wanda aka kama shi ma a wulaƙanta kayan, a kulle shi, sai an je an yi belin shi. Har sai da ta kai abin da zai baka takaici, abin haushi, wai Bahaushe ne ɗan ƙasa zai je a bashi sarin waɗannan 'yan uwansa da aka kama aka kulle, a bashi su a kan sari.
Ci riba.
Shi kuma ya ƙara nashi in an zo karɓar su. Allah ya sa kun fahimci magana ta. Eh? Yaran da aka kama belinsu, shi ya karɓi sarinsu ya biya. Yanzu in kana so in ka zo sannan sai a fitan ma da naka, shi kuma ka ƙara mai.
Nashi kasuwancin ke.
Nashi kasuwancin kenan, kuma ɗan arewa ne musulmi, kuma musulmi ake ma. Shi yasa ina tausaya wa mutumin arewan da ya zama shugaba a arewa bai san ko ina ba. An haife shi a arewa, ya yi karatu a arewa, ya yi sabis a arewa, ya girma a arewa, ya zama shugaba a arewa. Ba zai san decision ɗin da zai yi wanda zai taimaki arewa. Mu gode mu ni'imar Allah da Allah ya mana. Mu daina encouraging 'ya'yanmu suna zuwa wani waje, su tsaya su nemi arziki. Muna da arziki, muna da arziki, muna da arziki. Allah ya sa mun fahimta. Mu gode ma Allah arzikin da ya bamu. Ba za ka gane muna da arziki ba sai ka rena arzikin arewa, ka tafi duk inda ka je daga nan har Europe, sannan za ka gane cewa ka baro arziki ka kawo kanka cikin tsiya. Kada wani ya ruɗe ka yana Canada ko yana German ko yana Rasha ko yana America ya ce ma ka sayar da gidanku ko ka sayar da gonanka ka taho nan za ka yi kuɗi. Ƙarya ne, ƙarya ne. Ya gaya ma gaskiyar halin da yake ciki ka ji in za ka yi sha'awar ka. Ya gaya ma wace sana'a yake yi, kuma yaya ya kai kanshi wajen, wace matsala ya samu a Sahara tukun, wace matsala suka samu a kan teku, su nawa suka shiga Sahara, mutum nawa suka kai bakin teku, su nawa suka hau kwale-kwale, mutum nawa ne suka sauka. Ya baka wannan labarin. Da suka sauka mutum nawa ne suka shiga gidan yari, daga gidan yarin mutum nawa ne suka mutu a gidan yari, mutum nawa ne suka fita, su kansu da suka fitan yanzu a ina suke kwana. Ya baka wannan labarin. Sai ka auri tsohuwa sa kakakka sannan a baka green card, sannan ka zama ka samu damar samun aikin da ya dace ka rayu a ƙasar. Sa kakakka ka aure ta, ta rinka dukan ka in ta ga dama, ta gaya ma magana, ta wulaƙanta ka saboda kana son a baka katin. Haka za ka yi ta haƙuri.
To ya baka wannan labarin, ba ya ce ka zo ba. Sai ga wannan obstacle ne za ka iya tsallakewa har ka samu damar ka je. Shi among 40 shi kaɗai ne ya haye, amma yana gaya ma kai ka ɗauka ka taho. Ba mu da talauci. Ka koyi sana'a, ka koyi karatu. In ka samu wannan, ka wuce duk matsalar da ake gani. Idan ka samu kuma ka gode, ka koya ma 'ya'yanka haka, matanka ka tankwara su su yadda da haka, ka tankwara su su yadda da cewa muna da wadata. Don manzo Allah ya cewa mu kalli waɗanda ba su kai mu ba. Inda har za ka rinka kallon wanda bai kai ka ba, to za ka zauna lafiya. Mu ma'aikatan federal mu kalli ma'aikatan state, na state su kalli ma'aikatan local government, sai mu ce alhamdulillah. Shi kuma na local government din ya kalli wanda ya gama makaranta bai samu aiki ba. Wanda ya gama makaranta bai samu aiki ba ya kalli wanda yanzu ya fara makaranta. Shi garin kwaki yake buƙata ma ya rinka dan samu da siga yana jikawa, dan ma shi ya matsayinka yake so ya gama ma makaranta yake so ya ma zama yana da kwalin ko ba aikin. Sannan kada wani ya ce ma ba aiki a Najeriya kaza kaza, saboda haka mu kona kwalin mu, manta da shi. Baka san kai opportunity da Allah zai baka baka riƙe kwalin ka, shi ya kona nashi. Ka yi haƙuri, amma ka haɗa da sana'a. Ka samu wani teburi ka dasa a unguwarku, ka rinka siyo kan rake kana yankawa. Bayan ka gama digirinka, ka siyo albasa ka kasa, ka siyo ka ɗauko dankali, buhun dankali ka zo ka kasa. Ai ba aljanu ba ne a unguwa suna cin abinci, dole za su siya. Idan Allah ya ga dama sai ya ce ai a arzikinka ba a makarar ba boko ba ce, wannan abin da ka kafa ka fara shine sanadiyar kuma da zaka zama wata tsiya a duniya. Akwai mutumin da citta yake siyarwa, citta. In ka ga gidan shi a cikin GRA za ka ce ya taɓa yin ɗan majalisar tarayya ko ya taɓa yin gwamna. Gida fantsame mai kuma harkar citta yake. Saboda haka komai da ka gani hanyar a zama wani abu ne, amma formula guda ɗaya ce: in shakartu. In ba ku gode ba, to za ka gode ma azabar shi. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu ikon godewa. Saboda haka wannan doka ce, duk wanda ya butulci to Allah zai saka mai da butulcinsa, za a bar shi a inda yake, sai mu gani kuma wa zai gaya mai zo ya fitar da shi daga ciki. Jama'a an fahimta? Allah ya ce waja'alna bainahum ay baina saba'in wa hum bil yaman, tsakanin mutanen Saba wanda suke Yaman, wa bainal qura allati barakna fiha, da kuma waccan alƙaryar da muka yi albarka a cikinta, bil ma'i. Allah ya ce, malam ya ce ga ruwa a garin, wa shajar, ga bishiyoyi, wa hiya qura Sham, su ne ƙauyukan da suke ainihin sha, Siriya kenan ta yanzu, allati yasiruna ilaiha littijara. Yanzu wa'ancan suna da gonakin, suna da komai, suka yi ma Allah butulci. To yanzu shine duk wancan dalilin bayanin. To yanzu dole yanzu su kuma za su rinka zuwa Sham kuma inda ake da irin abin da suke da shi da, su je su siyo kuma su kai abin da suka kai, su siyo abin da suka siyo, su dawo da shi nan. Yanzu gwandar da enabin da da zai mika hannu ne cire a gonan shi ya sha, yanzu sai ya yi tafiya kilomitas kwanaki 3 ko 4 sannan ya je ya siyo ya kawo, kuma a gani a ce o kaga gwanda yau. Ko ba mangwaro ce ake zuwa da ita ana kasa ta a bakin titi, 'yan mata kwangiri kwangiri ba, kwano kwano 200, 300. Yanzu kwayan mangwaro akwai na naira 100 ko?
Allah gabata, ai sama ma a 500.
Na? Oke, kwara ɗaya 500? Ka sani na fita daga matsalar ne.
Na kana da ita.
Ka dasa tushe ɗaya, kai haƙuri, ka gani za ka fita daga wannan matsalar. Muna gaugawa, ayoyin yunwa ta sa ya sare icen mangwaron shi, wai za a bai 20,000, wai yana da matsala. Ya sare kaɗanyar gidansu, wai yana da matsala, za a ba shi 15,000. Ya sare ɗorawan gidansu wadda ita fa suke yin kalwa da ita ake yin kaza, wai yana da matsala, shi ba wanda ya isa tunda ba mai taimakon shi, shi ya sare wacce ai ya gada ne, saboda haka ya sare ta.
Saboda yana da matsala, za a baya 20,000. Wata rana ma gonar sai sayar da ita, yana neman 100,000 sai sayar da ita, shi kenan. To yanzu sai dai ya kwadago a gonar wani, wanda da duk zai samu buhu 3 a gurin, wanda zai akalla ko da wata 3 ne yana ci. Yanzu haka zai shekara yana awo. Idan ya ma kwadago baka biya shi bai ta kunce yana zage-zage, su sun yi wahala ba. To wata rana sai ka yi wahala an gaggalla ma mari ba an ce ba za a biya ba, mu ga yadda za ka yi. Don an san baka da madafa, ba yadda za a yi, dole gobe ka dawo. Saboda kai ma Allah bitulci ka dawo haka, to Allah ba zai raga ma ba kai ma haka. Shi ma wanda yake yin to ya jira, shi ma in yayi irin abin da kai, shi ma zai dawo da sallabul da kai, sai ku haɗa kwadagon gonar wani. Saboda haka jama'a mu ce alhamdulillah, mu gode ma Allah. To Allah ya ce muka sanya ƙuran zahira, muka tayar da wani gari wanda yake mabayyani, wadda ta ɗaukaka ta samu daraja, mutawasilatun bainal Yaman ila Sham, wanda ta hanyar ta ake bi daga Yaman ɗin zuwa Sham. Yura ba'duha min ba'din litaqarubihima, ana hango sashin su daga sashi. Fa hiya zahiratun lil a'yuni li a'yuni ahliha aw rakibatun a matani tariqi zahiratun lissa'i. Zahira ce saboda mutanen garin akwai ƙoramu, idan mutane yana kansu, ko kuma a'a ta zama zahira ne saboda mutane suna hawa hanyoyinsu suna kan tudu, da ka hawo kan tudu daga garinku za ka hangi wancan garin. Kenan akwai yake, amma kuma hanyar ce ta mayar da garin a kan tudu a sarari, domin me za ka hange shi? Ala ayi halin, wato a bayyane take lissa'ir ga mai tafiya fihi, ghaira ba'ida an masalikihim, ba nesa take da guraren ganin su ba, duk inda suka bi za su biyo ta garin, za su ga garin, za su ga ni'ima za ta burge su. Allah ya ce wa qaddarna fiha sayr, amma sai muka kadarta tafiya tsakanin su, bi haisu yaqiluna fi wahidatin wa yabituna fi ukhra, za su yi baccin rana a wani garin amma kuma sai su kwana a wani garin saboda kusancin zangon da yake tsakani. An gane ko? Kenan wa ƙaddarna ya zama mun takaita tafiya kenan tsakaninsu. Fi ukhra ila intihai safrihim, zuwa ƙarshen tafiyarsu sun kai inda suke so su je. Wala yahtajuna fi ila hamli zadin wa ma, saboda zuwa wannan garin ma ba sa buƙatar su ɗauki wani guzuri ko kuma su ɗauki wani ruwa don su sha a hanya, saboda ba za su daɗe ba za su isa garin. Ai wa qulna, sai muka ce da su siru fiha layaliya, ku yi tafiya a cikin wannan hanyoyi wasu darare wa ayyaman da wasu kwanaki, amini na kuna cikin aminci, ba abin da zai cutar da ku. La takhafuna fi lailin, ba za ku ji tsoron kowa ba da daddare, wala fi naharin ko da wani yini. Fasubul wal manazilu amina, da hanyoyin da inda za ku je ku sauka da a cikin aminci ake, ba tashin hankali. Da ba haka muke ba, nan da Kano wani ba zai taso ba sai bayan isha, nan wani ma sai ya je silma a Huntuwa ya dawo Zaria ya kwana. Wasu 'yan Huntuwa a keke za su zo Zaria su zo kallo da daddare su kuma koma da daddare su kwana. Motocin Zamfara Gusau, in ka je nan Lalan za ka hau mota komun dare akwai motar Zaria, komun dare in ka je nan Samaru akwai motar Gusau, baka da matsala, komun dare ba a jin tsoron bin hanya. Yanzu fa hanyar ta gajarce ko ta ƙara tsawo? Ta ƙara tsawo. Mai jawo haka? Ba mu gode ma Allah. Kowa so yake sai yayi kuɗi, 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 ba kuɗi ba, kuɗi, kuɗi. Yanzu fa ba maganar rufin asiri fa. Mataki da uku ne: talakawa, masu rufin asiri, masu kuɗi. To yanzu mataki biyu ne: talakawa, masu kuɗi kawai. In dai baka cikin talaka to kana cikin masu kuɗi. Ba mu yadda da wannan middle level ba, ba mu yadda da shi ba. Ba wanda yake wannan matakin na tsaka-tsaki da yake gode ma Allah.
Sai ka ji mutane cewa ai an sun rako mutane duniya. Sai ka tarar da mutum a teburin mai shayi an sa mai kwai huɗu, an sa mu biredin shi bota, ga shayin shi da madara Peak, amma kuma yana cewa shi da ya san inda zai ɗauko ƙahon tashin ƙiyama ya hura, da ya ɗauko ya hura saboda halin da yake ciki.
Bai fahimta ba.
A ba zai ma fahimta ba, ai ba ma fahimta. Kuma ya rena hankalin masu shayin ne, shi yasa yake faɗa haka. Sai a samu wanda aka zuba mai shayin ba Lipton, biredin ₦200, sai diddibe shi ta baya, koɗa mai mari, sai idan shi ya nutse tukun. A zuba wawa akan nashi kwan da a cinye tukun, a kore shi, a ce in ka sake zuwa nan sai mun ci ubanka. A to ai zai jawo matsalar da su wannan ma dan Lipton ɗin da suke sha ma za a waye gari har mai shayin sa ya kare saboda bala'in da yake jawo. Dole sai mun taka ma wawaye daga cikin mu burki. Sai mu duba da muke ta surutun, muke ta maganganu, gaba muke yi ko baya muke koma? Kullum fa za mu gama wannan kwarmatan ne sai a dawo ƙasa da shi. Duk za mu gama wannan kwarmatan ne sai a dawo ƙasa da shi. A gidanka in Allah jarabce ka da mata mai korafi, to ba ita kaɗai za ta ja maka, har kai sai ta jawo ma bala'i. Don wallahi tattalin arzikinka ba zai gaba ba, saboda kullum ba a gode ma Allah a gidanka. Kuma duk tsiyarka akwai wanda ka fi. Kuma ma muna da tsiya ne yanzu. Yanzu nan za a yi cekin mu, ba wanda aka yi ma rigar shi face a cikin mu nan kaf ɗin mu. Amma da mai unguwa sai ga rigar shi da faci, mai unguwa dai ba wai sarki ba, mai unguwa ma rigar shi da maho. Allah ka ba mu ikon mu gode maka. Allah mun gode, mun gode, mun gode. Irin wannan masallacin fada sai dai a Abuja. Irin wannan masallaci mai irin wannan kafet ɗin, in yaro ya shigo sai ya fita da gudu, ya ji wani abu, yana jin tsoron ma a shigo da shi. An yi wani yaro a ɗakin baba shi yake zaɓa inda ya ga dama ya fitsari. Sai biki ya haɗa su aka je Kaduna, nan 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 Kaduna fa, ba ma Abuja ba fa. Aka je da shi bayi inda ake yin fitsari, ya kasa yin fitsari. Sai da aka fito da shi ya ga ƙasa sannan ya iya yin fitsari. Ashe shakiyanci ne dama abin da yake. Wallahi mu gode. Turawa ke zuwa Najeriya, suke zuwa Afirka su yi santi. Yanzu abin da ake magana, za a zo nan da 2050 Najeriya za ta zama second world ainihin largest economy. Kun ga ba wani tsari da aka shiryo ake bi ko, amma harsashen masu nazarin tattalin arziki abin da suke hango a Najeriya ke. To amma za a iya rasa wannan ɗin idan mun ci gaba da rashin gode ma Allah. Sai ya zama wannan tattalin arzikin wasu zai amfana, su ba suna wannan harsashen ba, to suna shirye-shiryen su zo a ci arziki da su kenan. Kai kuma da kake ciki baka ma hangi arzikin ba, baka ga alherin ba, saboda haka ma kai baka ma ba a yi ba komai ba a komai. Saboda haka wasu suna nan suna da shirin siye land ɗin ekokin da muka raina. An fara daga Ghana, ana nan ana zuwa Najeriya. Tura da 'yan Afirka wanda suka girma, wanda aka haife su a Amerika, suna turo kuɗi ana saye musu gonaki, ana saye musu fulotai, suna turo dola. Mu kuma muna ganin dolar ta yi. To za su mallake komai. Ran da suka zo suka zama 'yan kaka gida, mun zama Zimbabwe kenan. Sai dai mai musu kwadago mu ci abinci. Duk daga nan ake farawa. So kuma yi haƙuri, za mu faɗi ne saboda wata rana ko ba mu za a ce mun faɗi. Don dama haka Malam Bahaushe yake so. In ka gaya mai magana bai aiki da ita ba, ya yadda cewa ran da ya gano rashin aiki da ita matsala ne, sai ce Allah ya ji kanwa ne. Kaga sai da ya taɓa faɗi. To ko don wannan za mu faɗi.
Don abu ne tarihi kullum maimaita kansa yake yi. Gashi nan yanzu muke karanta, Qur'ani ne yake karantar da mu. Wasu sun yi da suna zaune lafiya a gidajensu, yanzu sun zama 'yan kwadago, sun zama 'yan masu zuwa su siyo. Da a gurinsu ake siye, yanzu su suke siye. Faƙalu rabbana. To.
Waja'alna.
Ba mu karasa ba?
An gama, zan tabbas.
To.
Faqalu.
Aya ta 19.
Waja'alna. Waja'alna dai.
Faƙalu rabbana.
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
To kaga waɗancan duk da abin da ya faru da su fa, maimakon kuma su gode ma Allah, sai suka sake jajibo wani bala'i. Wa qalu, sai suka ce, rabbana, ya mahalicin mu, ba'id, ba mun ji tafiyar su ba nisa ba, suka ce ba'id baina asfarina, Allah ka nisanta tsakanin zangon tafiyar mu. Wa fi qira'atin, a wata qira'a maimakon ba'id sai aka ce ba'id bi tashdidil aini bila alif, ba tare da alifin ba, ba'adal ba, baina asfarina ila sham, tsakanin tafiyar mu zuwa sham. Ij'alha mufazatin, ka sanya ya zama sahara mai nisan tafiya. Liyatatawalu alal fuqara bi rukubir rawahil, don su tsananta ma talakawa. Saboda yanzu yanzu nan zai je ya siyo ya kawo, sai a ga ai dole ya sauƙi tunda ba wahala, gobe an karo. To yanzu a sa tafiyar ta nisa yadda sai an je nesa, ya kafa hujja da cewa to nesa muke zuwa, farashi ya tashi. Yan kasuwa ke. Har yanzu taki da siminti da waye, kamfani fa bai ƙara farashi ba, amma mu ƙara farashi yake. Yanzu saboda za a yi azumi mun ƙara farashi, saboda bayan Allah za su yi bautar Allah mun ƙara musu farashi. To mu jira. Kuma abubuwan da ake buƙata da azumin, farin wake, gero, dawa, shinkafa, waɗanda an san lallai, taliya, da duk abin da aka san za a buƙata a yi azumi da shi, an tashe shi. Nan kasuwar Sabon Gari, wani azumi shekara wajen 7 da suka wuce, wani inyamuri dila ne, babban dila, da azumi ya zo sai ya sauke farashi. 'Yan kasuwa suka kai shi ƙara wajen Sarkin Zazzau marigayi. Suka fara da iya iya, bai saurare su ba, suka ci kuje wajen sarki. Aka kira su, me ya faru? Mutane suka kawo ƙara ka 'yan uwansu ne za su yi azumi, ni na tausaya na sauke farashi, shi ne suke so ko dai in tada farashi ko kuma in siyar musu da kayan su su tada farashi. Don yake ƙasar Sabon Gari ya san wannan tarihi. Kuma bari New Year da Christmas su zo, sauke farashi suke, har bonus abin da menene suke bayarwa. Ai kullum ne sai an yi. Wai mai addinin gaskiya shine bai san addinin shi, yake wulaƙanta addinin shi. Mai addinin ƙarya kuma yana ƙoƙarin taimakon masu addinin shi. Kuma kana nan ku ne 'yan aljanna, su kuma 'yan wuta. To tsakaninka da Allah, halin 'yan aljanna kake yi? Mai yasa wasu da yawa 'yan kasuwanmu ba sa yin azumi a nan, suke barin bala'i a nan su tafi umara? Zuwa fa suke cin sabil fa, shinkafa da kaza da nama a masallacin harami, ba sai ya siya ba, gashi nan an zo an jera da madara, zai ci ne kyauta. Shi nan ya tsananta ma al'ummar shan shi ya je cin na kyauta saboda matsiyaci ne shi. Ko ya kwatanta ba zai kwatanta a garinsu ba.
Ɗaya ne za ka zo ka da azumin nan sun kawo kunun zaƙi ko kunu da gaya masallaci don talaka ya ji daɗi, duk da wannan bala'in da suke yi. Allah ka shirye mu duka. To ka ji ba bala'in da suke jawo ma al'umma. Ba'id baina asfarina, ka sa tafiyar ta nisa, saboda yanzu dole sai an yi nisa. Wa hamlu zadu, kuma mutane dole sai sun ɗauki guzuri, walma sai an ɗauki ruwa. Baɗarun ni'ima, wannan ni'imar da suka yi sai suka yi mata tawaye, suka kafirce mata. Saboda haka yanzu tafiyar ta zama talaka ma mai ɗan ƙaramin jari ba zai iya zuwa siyo kayan ba, saboda in masu ƙaramin jari suna zuwa suna siyo kayan, kayan ba zai daraja ba. Saboda haka ya zama masu ƙarfi ne, masu ƙarfafan raƙuma wanda za su iya zuwa su siyo kayan su ne yanzu a kashe ƙananan 'yan kasuwa, tafiyar ta nisa, sun rena abin da suke samu. Mun ji buƙatar su ko? Ma'auna ta da halinmu haka muke. Da jirgin ƙasa yana zuwa daga nan ya je ana samun sauƙi, masu tireloli da masu buses sai da suka kashe railway, saboda 'yan railway na aiki ba za su yi kama karyar da suke so ba, abubuwa ba za su ɗaga ba, ba za su sa farashin mota ya tsada ba. Ko yanzu su suke sawa wannan aikin da suke ana zuwa ana kwance dogon jirgin ana sacewa don kar aikin ya tabbata, don in ya tabbata su za su kare. To sai ya tabbata, sai dai bakin ciki ya kashe. Allah baya barci, talaka sai ya rayu, kuma rayuwa cikin ni'ima lokaci yana zuwa. Duk yadda ka kulla makirci, ka diba daga lokacin baban gida zuwa yau aka kashe railway, mutane suka shiga cikin ukuba.
Daga ƙaura suke aka zakkuwa Zaria.
Na?
Daga ƙaura suke aka zakkuwa Zaria.
Kwarai, daga ƙaura, daga nan har zuwa Guru, haka za a ɗauko abu daga Guru, shanu da sauransu, a kai su Maiduguri, a kai su Lagos, a kawo wanda ba su za su iya zuwa ba, a sauke su a nan railway a sayar ma mahauta. Dalilin kafuwar wannan kasuwar shanu kenan da take Kwangila, dalilin kafuwar ta kenan, dalilin da kaga dogon jirgi ya kai Kwangila ke. Duk an kashe waɗannan abubuwan, yanzu ma duk filayen reluwan ana ta sayewa, ana ta gine-gine. Lokaci zai zo za ku ga abin da zai faru. Allah ya ce wa zalamu anfusahum, suka zalunci kansu bil kufr, da kafircewa ni'imar Allah. Domin duk sanda kai zalunci, da ƙarshe al'amarin kanwa zai dawo kan wanda ya zalunci. Faja'alnahum ahaditha, Allah ya sa sai ya ce sai muka mai da su labarin jiya da yau, jiya ba yau ba, sai zama su ma sai zama sai tarihi. Wannan damar ma da suka samu su ma siyo din, sai Allah ya ce kai wa'annan mutanen bayan arziki ba ne, bari mu shafe su a doron ƙasa kawai, za su jawo ma duniya matsala. Liman ba'dahum, ga wanda za su zo bayan su, fi zalika. Wa mazzaqnahum kullu mumazzaqin, Allah ya ce haka nan muka yi fata-fata da su. Farraqnahum fil biladi kullu tafriq, muka watsa su, ba an kashe su ba ne, garin ma ya gagare su zama, ma ka dawo garin kun ma ba zai yiwu ba. Wannan yana can, wannan yana can, wannan yana can. Shine abin da Yahudawa suka yi, suka rasa gari. Yanzu inda ma aka yi dan wayo aka kai su nan wajen masu ya gagare su, don ba su zauna lafiya ba. Don inda suka zo ku ba za su haƙura da abin da Allah ya ba su ba, sai sun cuci wani. Duk da kuke ganin Turawa suna son su taimake su kasu ba ka afi karfinsu a Middle Belt, me yasa a Middle East ko me yasa suna taimakon su ne? Saboda sun fi ƙarfin su? A'a, idan aka kore su daga nan ina za su koma? To ba sa son su komo ne saboda kar su zama musu bala'i, sun san su. Dan da sun ƙyale mahitilarsu da za a daina wannan iskancin. Wannan shine dalilin da Hitler ya karkashe su, saboda duk sun inda suka yi group suka zama su 10 sai sun hana ƙasa zama lafiya.
Yanzu shi wannan ɗin na nan Netanyahu yana cewa sauran Afirka, yanzu Afirka za zo su ƙwace ta daga cikin ƙangin da take ciki, za su fitar da mu daga matsala. To ana nan ana ruruta wutar, ko baka lura ba? Ana nan ana ta ruruta wutar, agitations kala-kala. Muna munafuntar kanmu da sunan ƙabilanci, da sunan addini. Munafurci dodo ubangijinsa yake ci, yana nan sai ya ci kowa, saboda ba mu gode ma ni'imar da Allah ya bamu ba, saboda muna so mu ci gaba da mulki, saboda muna so mu ci gaba da ɗibar dukiyar talakawa. Za ga mutum ya yi sanata sau 10, ya yi ɗan majalisa sau kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, amma bai wadatu ba. Bari in gaya mana wani abu da yake faruwa, na san da yawa daga cikin wasu sani ba. Kun san cewa Saudiya duk shekara tana ba da zakka a Najeriya? Za a ɗauki sunayen mutane da account number mutane da profile na mutane, a je sai an cika, an sa a system ɗin, an turo kuɗin, sai federal government, 'yan majalisun nan sai su karɓa, sai su rabe, su hana kowa ya samu. Wanda akalla kowane mutum zai samu miliyan 1.5. Duk wani NGO da ya shigo ƙasar nan don ya taimaka sai ya ba su percentage. Me mutanen nan za su yi da kuɗi? Amma ba su ba fa, duka halin mu haka yake fa. Yau da za ka kira mutum ɗaya daga cikinmu, sai wanda Allah ya tsare, ka ɗauki 10,000 ka bashi, shiga 10,000 sa aljihunka, wannan taka ce. Ga mutum 10 can, ba su 5,000 5,000. To ƙarshen ta 2,000 za su samu ko 2,500. Oke, na ma ƙwarai ne shi wannan wanda suka samu 225 ɗin. Ashe ko da kanwan ma ja ce ki. Ayya tafriqan, muka tarwatsa su iya tarwatsawa, la ya tawaqqa'u ba'dahu Audu ittisal. Bayan wannan tarwatsa da muka yi musu, yana da wahala su sake dawowa su haɗu da juna kuma. Sai ka ji su a can da wani, a can wani, akwai Lebanese a Kano, akwai Lebanese a Sokoto, akwai shi a Nijar, akwai shi a kaza. Yaushe zai koma garinsu? Baran da zai koma garinsu. Ko? To ko yan arewa ba ku gode ma Allah ba ko? Duk kisan da ake mutane a Enugu, sai mun zauna a Enugu, kuma sai an ci gaba da kashe mu a Enugu. Me yasa za a rinka kashe mu a can? Saboda ba mu gode ma ni'imar da Allah ya mana ba. An ka samu mutumin kudu wanda yake rayuwa a kudu, kuka samu saɓani, abin da zai ce ma tumo tuma, me ya kawo ka nan? Yunwa ta koro ka daga arewa. Dan arewa ne fa, saboda kawai an haife shi a Lagos, yunwa ta ka koma arewa, yunwa ta kashe ka. Kuma baban shi harka albasa yake a kudu, kayan arewa yake siyarwa, yake tara kuɗi ya cuci mutumin arewa. Amma ɗan shi ya samu bakin da zai zagi mutumin arewa, ya ce arewa yunwa ake. Kala Sha'abi, malam Sha'abi ya ce, falahikatil ansar ay al-aus wal Khazraj bi Yathriba wa Ghassan bi Sham wal Azd bi Oman wal Khuza'a bi Tihama wa kanat al arabu tadribu bihim al mathal. Irin wannan lalurori sun samu mutane da yawa. Daga cikin waɗanda wannan matsalar ya same su, ya samu mutanen Ausu da Khazraj a Madina. Su ma sun yi ma irin Allah irin wannan butulci. A Sham ma an samu Ghassan, sun samu irin wannan matsalar. Da Azd, sunan kabila ne Bani Azd, ainihin kabilar da Shamfari ya rayu a cikinsu, wani shahararren mawaƙin Larabawa.
Bi Aman, su kuma Oman. Wa Khuza'a ita ma kabila ce wadda take zaune a Tihama, shine ainihin daga Jidda zuwa gabar kogin Bahar Maliya, nan suke zaune, na ake ce ma Tihama. Wa kanat al arab tadrabu bihim al masalu, sai Laraba suna karin magana da irin halin da suka samu kansu a ciki. Ina fatar an fahimta. Fa yuqalu tafarraqu aidi saba wa ayadi saba, sai a ce irin tarwatsewar hannun mutanen Saba'a ko hannayen mutanen Saba'a, suka watse ma daga garin baki ɗaya. Wannan misalin da suke, ai mazahibu Saba'a wa turqihim, inda suka watse suka tafi da kuma hanyoyin da suka bi suka watse. Ma'ana wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, ba a san inda za su ba. Wasu sun shiga wasu kabilun, wasu sun shiga nan kabilar, wasu ma sun manne sun shige wata kabilar, ko ma danganta kansu ba sa yi da inda suka fito. Sun Aqaba ala zalika ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya biyo bayan wannan abu da ya faru da ƙarin bayani. Wa qala, ya ce inna fi zalika, ai almazkur, dangane da wannan ababe da muke ta ambato, la ayatun ibar, akwai abun lura, li kulli sabbarin, ga duk mutumin da yake da tsananin haƙuri, alal ma'asi, akan ya bar saban Allah, wa ala ta'a, da kuma yi ma Allah biyayya, sai an daure. Shakur, kuma mai yawan godiya, alal ni'am, a bisa ni'imomin da Allah ya yi masa. Ai almu'min alladhi yasbiru alal amal, mu'minin da zai haƙuri akan aiki as-salih mai kyau, min at-ta'at, na biyayya ga Allah madaukakin sarki, wa tarkil ma'asi, da barin ainihin saban Allah. Allah ka sa muna cikin irinsu. Fa yastamir ala zalika, sai ya doge akan yin haka, fa yathbutu qawama dinihi wa dunyahu, saboda haka ginshiƙin addininsa da duniyarsa kuma sai ya kafu. Mun yi haƙuri akan biyayya ga Allah, mun daina saban Allah, mun gode wa ni'imar Allah, to addininmu zai ƙarfi saboda mun yi addini. Sannan saboda mun gode ma Allah, ni'imar da muke ciki a duniyarmu, duniyarmu za ta nagarta, za mu ji daɗi. Shi yasa muke tausayin mutanen Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, sun riƙe addini. Ka je ga yadda ake makaba, masallacin Ka'aba hidima, masallacin Madina yadda ake mai hidima. Allah ya raya garin, ba sa noma, ba sa kaza, ba sa kaza, amma abinci ya fi sauƙi a can, rayuwa ta fi daɗi a can. Amma yanzu saboda gudun Yahudawa da Yahudanci, a sai kun yi kaza to an halasta shi, sai kun yi kaza, har yanzu an ce giya ma an samun mata waje. To shikenan, ran da Allah zai zara hannun shi a cikin al'amarinsu, to sai wannan ya faru da su. Me ya faru da mutanen Libya? Daɗi ya musu yawa shekara 40, suka ce daɗi ya mana yawa, Allah kawo mana masiba. Bai kawo ba. Yau 'ya'yansu mata suna nan a Turai suna karuwanci a wasu ƙasashe, wanda da aka ga ɗan Libya ma a ƙasar ku ya zo aiki yana da wahala. Kafin ka gama makaranta an tanadan ma gida, an tanadan ma komai, baka biyan asibiti, baka biyan karatu tun daga nursery har jami'a, in ma har PhD za ka yi, komai gwamnati ta ɗauki. Wajen zaman ka, abincin da za ka ci, komai. In yarka ta isa aure kawai alama za ka sa, in ta samu miji gwamnati za ta ɗauki nauyin komai. Yau su ake wa fyaɗe, yan ta'adda suke musu fyaɗe, a kashe mutum babu wani gairi babu dalili. Mai yasa? Sun kafirce wa ni'ima, sun tarwatse. Wannan ba a zamaninmu ya faru ba. Mutanen Iraki fa abin da ya faru da su kenan. Mutanen Sudan su ma kwanan nan Albashir yana ta ƙoƙari suka ƙwace, yanzu suna cikin bala'i, su ma sun tarwatse. Su kansu mutanen Yaman din an sake maimaita, mutanen Siriya an sake shiga a ciki. Dan adam mai yasa yake mantawa ne? Najeriya tana haɗe, ana cin arzikin juna. Kudancin Najeriya da gabas maso kudu za su ci nama cikin sauƙi, wani lokacin ma su ci su biya, sai dai Bahaushe ya Allah ya isa ya hau tirela ya dawo garinsu. A ƙwace mutane kuɗi a hanya, a yi kaza kaza, a kai musu masara, a kai musu wake, a kai musu kaza, duk wannan. Mu kuma a kawo mana garin rogo, a kawo mana ayaba da lemu mu ci cikin sauƙi, har ma a zubar yaran mu su tsinta a bola. Duk ba muna cikin arzikin juna ba ne? Mun ce sai dai a raba. To Allah ya sa a raba. Kun san abin da ya sa na ce Allah ya sa a raba? Saboda ba sa'o'ina ba ne suke cewa a raba.
Sa'o'in ƙannena ne da sa'o'in 'ya'yana ne suke cewa a raba, saboda ba san inda aka fito ba, san inda za a je ba. Kuma sanda za a raba, ba za a raba cikin sauƙi ba. Sanda za a raba, ni na kusa barin duniya. To za su ji a jikinsu. Don duk wanda ya kai shekaru na ko sama da shekaru na ya san ba za a raba ta akan tebur ba, sai an maimaita abin da ya faru a Biafra. Kuma wancan karan makamai ne dukan ƙato aka yi amfani da su. Yanzu fa makamai ne za a amfani da su irin na ƙare dangi. Kowane yanki wanda ya mara masa bashi baya zai bashi makami ne wanda daga nan zai cilla ma ɗan uwansa ya sauka ya kashe mutum 1000 a rana ɗaya. Da ana cewa an kashe mutum Inyamurai miliyan 2 a wancan yaƙin, yanzu ba maganar miliyan 2 ake ba. Rabin Najeriya sai ya tafi a irin wannan abin ya faru. Kuma za a yi rijilwar nisa ne. Kuma wayannan ƙasashen za su dafa daga ƙasashen su. Da wayancan ƙasashen ba su da makamin da za a turo daga Faransa ya zo Najeriya, yanzu suna da su. Kuma su da suke so su shiga faɗan, ba za su shiga faɗan ba ne saboda suna so na, saboda ni mutumin arewa ba ne, ko saboda suna son ka kai Inyamuri ne mutumin kai Ibo ne, ko kai Bayarabe ne. A'a, saboda abin da yake ƙarƙashin ƙasashenmu ne, tattalin arzikinmu. Mu Allah ya ba mu arziki, mun rasa yadda za mu yi mu ci. Bai wuce da shugabanninmu, gwamnoni da 'yan majalisu da shugaban ƙasa, ko daga wani yanki ya fito ba, suna fasatar ko ba sa yi? Ni na ce suna yi. Na san albashin kowa akan kujerar shi, kuma ya zo ya bayanin abin da ya mallaka da abin da 'ya'yan shi da matan suka mallaka. Ya yi taliyin da salarinsa da allowances ɗinsa. Duk da kuna wannan, amma sai kun sa kun haɗa kai da wasu ƙasashe kun kashe mu saboda ku ɗibi abin arzikin da kana gudu saboda in tenuwanka za ta ƙare, bari ka ɗiba, a ɗiba, a ɗiba, to ka je ina da shi? Kafin kai wasu ba su ɗiba ba, da suka ɗiba da suka je can sun iya zama a can koko sun dawo gida? Kuma ko ba su dawo gida ba, 'ya'yansu za su koma can ne su ci gaba da rayuwa. Ana ce musu nigger, ana ce musu monkeys, ana ce musu, ana zagin su, ana wulaƙanta su. Yakka bata wuce ɗan sandan Turai ya kama ta, ya danne ta ƙasa, ya buga mata handcuff, ya sa kulki ya dake ta ba, ko kai waye. Amma ka ƙi yarda yankin da kake zaune lafiya ya zauna lafiya. Ka tara, ka tara, ka tara, amma sai ka ja mu al'umma masiba. Ina za ka da shi? Shekarar ka nawa? Duk wanda ya kai shekara 60 baya buƙatar irin kuɗin da kuke tara. Balantana a cikin ku akwai 'yan shekara 80, 90. Me za ku yi da wannan dukiyar? Kuma 'ya'yanku daƙiƙai ne, jahilan rayuwa. Ba karatun boko shine ilimi ba, ko yawan digirinka shine ilimi. Ma dama baka san yadda za ka yi wata rayuwa in ka fita daga cikin rayuwar da kake ciki ba, to kana cikin jahilci. Yanzu ilimin da 'ya'yan talaka suke da shi na rayuwa, buge-buge, faɗin tashin, aka shiga wancan yanayin da kake jawo wa 'ya'yanka ba su isa su shiga wannan yanayin ba, ba za su rayu a wannan yanayin ba. Kuma Turan ba za su karɓe ka ba. Ka je ka binciki tarihin Mobutu Sese Seko, me ya faru da shi? Wannan mutumin na ƙasar Kamaru, Ahidjo, me ya faru da shi? Yaushe mu mutanen Afirka za mu dawo cikin hayyacin? Duk duniya ba yankin duniyar da yake da arziki irin yadda Afirka take da shi. Duk duniya kuma ba inda ake da arziki irin yadda Najeriya take da shi. Duk duniya kuma babu inda ake da arziki kamar yadda arewacin Najeriya take da shi. Amma babu inda aka rasa mutane kamar arewacin Najeriya. Ba zan ce shugabanni ba, ku yi haƙuri, duka mu ban san inda kanmu yake ciwo ba. Domin abin da ake mana a gwamnati ce Shi muke yi a personal life ɗinmu mu ma. Mu kadarta shugabannin nan suna yin abin da suke kai wani mai kai ma kanka da wannan abin yake gangarowa, ko kana ganin ba zai zo ba ne? Mun ɗauke shi abin dariya ko? Kuma duk ina ne target? Arewa shine target. Wani mataki muke ɗauka? Ana bin mutanenmu, ana muna gani ana karkashe su a ƙauyukansu, a garuruwa. Tun ba su zo jihar ka ba, za a zo jihar ka. Daga mu har manyanmu, wani mataki muka ɗauka a personal self ɗinmu? Wannan abu ne in ka kalle shi, ka karanta tarihi, sai ka gane cewa lalle akwai matsala tana nan zuwa. Ku je ku binciki tarihin Mongolia. Ka je ka binciki tarihin ko da Larabci ko da Turanci, zuwa ya Mongolia. Yanzu adadinsu ba su kai miliyan 10 ba, amma sai da Allah ya mallaka musu duniya. Duk ƙasar da suka haro ta a ƙarƙashin Jakistan, menene Jakistan suke ce mai sarkinsu, haka ya dinga bi ƙasashe yana kashe mutane, yana kwashe mutanen ya tafi da su ƙasarsa, ya kwashe musu tattalin arziki. Amma Allah ya ƙyale su. Saboda haka ya jama'a, wallahi tarihi kullum maimaita kansa yake. Muna karanta Ƙur'ani, ba za mu karanta shi mu zo mu wuce haka ba mu san menene zai amfana ba. An na karanta Ƙur'ani ba ne don aji tarihin. Duk tarihin da aka kawo na Ƙur'ani wa'azi ne. Ana so kai ma kar ka yi abin da waɗannan suka yi, abin da ya same su ya same su. Yanzu a Mongolia, a cikin mutum yawan adadin da suke a mutum 10, ɗaya ne namiji, mata tara. Ka gaya min yadda za su sake mallake wata ƙasar duniya. Kuma an haihuwa 10, tara mata ake sake haihuwa, namiji ɗaya. Saboda Allah ya nuna musu su a duniya sun daina, ba za su sake zalunta kowa ba. Allah ka samu gyara. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ce wannan ainihin abu aya ta zama abun lura ga mai haƙuri, mai bin Allah sau da ƙafa, mai gode ma ni'imar Allah. Fayastamirru ala zalika, sai ya doge akan haka, fayathbutu qiwama dinihi wa duniyahu. Nan muka karanta. To akwai yiwuwar mu ɗauki aya ɗaya?
A'a.
To mu karanta ta, walaqad saddaqana, walaqad saddaqa alaihim.
Amma wuce wurin.
Eh, mu karanta ta sai mu tashi akan ta.
Na ma rufe ko?
Ka tashe mu, ka tashe mu, aya ta 20.
Ai ba.
To Malam Musa ya tashe mu, ya ce mu tsaya a haka, za mu dakata.
Ya rufe, ya ce amma wuce wurin.
Za mu taya ta 20 insha Allah idan Allah ya kai mu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah saka.